Kishiyata. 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 Kishiyata.
Maganin HIV da na sikila na Gambo Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kuɗin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan kemikal ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda sarkin aska Abdullah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarin da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore, ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba ba ku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Ka ce in mun idar da sallah mu keɓe daga ni sai kai.
To, kamar yadda ni magana ce dama idan muka yi sallah zan ganka. Kamar yadda na sallame su, su je su dawo, to dama akwai wasu maganganu da nake son mu tattauna ni da kai wanda ba zan so su ji ba. Ka san akwai abokin wani sirrinka da ba ka so wani ya ji wannan abin nan ba ko ɗanka ne. Alai, kamar yadda ka ce a zaɓo mutumin kirki. Mun zauna mun tattauna mun kuma fidda matsaya.
To, masha Allahu, ina jin ka.
Mun lalabo wani bawan Allah. Kamar yadda kai ma kake ƙin harkar siyasar nan ya dulmi a ciki sosai, shi ma haka. Amma ko da yake mun tilasta masa wanda muke tsammanin yayi na'am. Kuma mun ba shi hujjojinmu da manufofinmu. To, amma ya amsa. Illa iyaka lamun cewarka muke buƙata yanzu. A matsayinka na wanda kai ne jagoran a cikin al'amuran nan.
Muhimmancin abin da amma dai mutumin kirki ne ko?
Kwarai kuwa. Mutumin kirki ne sosai. Ina kyauta zaton ma ka san shi.
To, wane ne shi wannan?
Har nauyin faɗa maka nake yi saboda ka san shi. Alhaji Hudu na gari ne. Shi ne muke ƙoƙari ya zo ya abin nan.
Farin sani ma kuwa. Alhaji Hudu na gari? Daman yana nan?
Yana nan. To shi ma ka san kamar yadda ka fusata da siyasa, to shi ma haka ya fusata ya koma gefe. Da ƙyar muka shawo kansa har ma ya zauna ma ya saki fuska ba don fuskokinmu ba ma da ba zai tsaya saurare mu ba.
Wallahi harkar ce akwai sarƙaƙiya kuma akwai disappointment da yawa a cikinta.
Gaskiya ne, honorable. Amma bai dace ba mutane irin ku ku guji wannan harkar ga baki ɗaya. Saboda haka idan mutanen kirki suka guji harkar, to wajen wa za mu kuma kama? Mu ma sai mu bari kenan ko?
Alhaji Hudu na gari ai shi ne ma ya cancanci ya riƙe wannan matsayi domin ma ya fi ni cancanta. Kuma ni na san mutum ne wanda ba shi da san rai, ba shi da ƙyashi kuma ba shi da mugunta.
To, shi kan na sani mutum ne na mutane kuma jama'a suna girmama shi da gaske.
Kamar yadda dai muka yi magana, ni zan tsaya mishi da ƙarfi na, duk abin da ya taso ni zan yi shi, amma kuma ba na so ya sani.
Ai, ƙin amincewa fafur sai da muka faɗa masa gudunmuwar ma daga aljihunka za ta fito.
To me yasa za ku sanar da shi?
Ai, bayan an kai ruwa rana an cuɗa, ya ce to ya amince, amma sai an faɗa masa waye zai ɗauki nauyin sponsors ɗin har program abin na harkokin nasa na siyasa. Yana jin sunanka sai kwantar da hankalinsa, sai ya ji daɗi, ya saki jikinsa kuma ya yarda. Ya san duk abin da za ka yi don Allah za ka yi, ba don wata siyasa za ka yi ne za ka yi ba, za ka yi ne don kawai ka san za a taimaki al'umma.
To shikenan, babu matsala tun da dai an riga an faɗa mishi, ni zan ci gaba da yin komai. Kuma ina roƙonku da ku ci gaba da zaƙulo mutanen kirki, su ma ana ba su matsayi. Yin hakan in Allah ya so ya yarda sai kaga siyasar tamu tana canjawa tana kyau. To kuma do Allah wata alfarma da nake nema mai girma ciyaman. Daga kan Alhaji Hudu na gari, duk wanda za ku zaƙulo ya jagoranci jama'a kada a gaya mishi cewa ni zan yi sponsoring ɗin.
To, gaskiya ne abin da ka faɗa, amma ban son in faɗa maka. Ba laifi ba ne don mutum ya yi alkhairi ko ya yi abin alheri an yayata, saboda wani zai koyi wannan abun shi ma ce ina ma zan yi wannan abun. Saboda haka akwai sirrin da za a ɓoye, akwai sirrin da ba za a ɓoye ba, a faɗe shi.
To, ni ban yadda da wannan ya ji, wannan ya ji, wannan ya ji ba, a'a. Yayatawan ni ba na so, saboda ni dan Allah zan yi domin al'umma su amfana. Don haka duk wanda aka zaƙulo ba sai ya ji labarin komai ba.
To, ba ƙaramin jin daɗi za a yi ba. Sai dai fatanmu Allah ya sa ka tsinci wannan aikin naka a cikin mizaninka.
Kuma Allah ya ƙara yaukaka arzikinka. Abin da kake yi na arziki Allah ya ƙara faɗaɗa shi.
To shi kenan shugaba, yanzu za ka jira su su dawo ne ku tafi gaba ɗaya ko za ka tafi?
Zan zauna in jira su.
To.
In Allah ya soya da kuma in suka zo sai mu tafi insha Allah.
To shi kenan, kafin su zo bari in sa a kawo mana abinci sai mu ci ko? In ya so idan suka zo sai ku tafi ko?
Madalla insha Allah.
Merona.
Alhaji Hudu na gari kuma?
Ƙwarai kuwa, shi suke son su tsaye su.
Kuma ya amsa?
Tabbas ya amince, babu shakka. Domin wato idan kai la'akari da nagarta Alhaji Hudu, to wannan babban ƙalubale ne a tare. Sai dai ina ganin cewa kamar ka ƙi amincewa da shawarar da na baka ne.
Wace shawara kuma?
Kai fa kake gaya min cewa da kai da shi alaƙar ku ta fi ƙarfi sosai a wannan lokacin fiye da kowane lokaci a baya.
Gaskiya ne, ƙwarai ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To me yasa ba za ka je ka same shi har gida ba? Gemu da gemu. Ku yi magana da shi baki da baki ka nemi wannan matsayi.
Ai ina jin haka za a yi. Idan ya zama babu wata mafita sai haka.
Tabbas yin hakan shi zai tabbatar maka da nasara.
Yau sun ki kawo ma wutan. Anti Nabila, kawo na taya ki fifita. Ki bar shi.
Amma fa tun ɗazu kike yi, ki kawo na taya ki, hannunki zai miki ciwo.
Ban gaji ba Kubra, idan na gaji zan baki.
Hai, ciwo ana magani, amma sai daɗa ƙaruwa yake kamar an zuba ma wuta fetur.
Ai jikin da sauƙi alhamdulillah. Yanzu ciwon jiki ne ya fi damuna. Shi ma kuma alhamdulillah ina samun sauƙi ba kamar kwanakin baya ba.
Malam, malam, malam. Kubura, wannan wani zancen banza ne.
Ni na zuba masa magani a cikin abinci amma da niyyar cutar da shi ba.
Wannan wani irin maganan banza ne. Ya za ki zuba masa magani amma ki ce ba da niyyar cutar da shi kika yi ba?
Wata ƙawata ce ta karɓo maganin mallakan miji zuba masa a cikin abinci, shine abin ya zo da aka sai.
Amma wannan ya Allah ya wadaranki. Kin cutar min da ɗa sannan kin nema hallaka shi. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba.
Bari ka kira Malam Abubakar ya kai shi asibiti.
Na Allah ku yi haƙuri ku yafe mun abubuwan da Allah ka yi haƙuri ka yafe mun da Allah. Ka yafe mun.
Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Tuntuni Kubura mun zarge ki tun lokacin da kika fara barbaɗe-barbaɗe a cikin abincinmu. Ko ba haka ba ne Habibti?
Da idona na ganki na zuba magani a cikin abinci da na faɗi Abu da ya ce a rabu da ke.
Malam, Amma ka ganta tana aikata irin wannan mugun abin, amma ka ce a barta? Malam, me yasa ka ce a ƙyale ta? Alhalin ka san irin aika-aikan da yarinyar nan take yi.
Saboda Umma, na yi imani da askar ɗin da muke yi na safe da yamma da dare ya isa ya kare mu da sharrin mutum da aljan. Kuma ba mu da tabbas, zargi ne. Yanzu ma abin da ya sa kika ga na shiga cikin wannan halin, saboda a cikin maganin da ta zuba akwai wani sassaƙe mai guba kamar yadda likitoci suka tabbatar. Amma da ba don haka ba, Allah na baya bacci, baya zalunci.
Wallahi ban zaci maganin zai cutar da kai haka ba.
To ni da Umma laifin me muka miki ke ƙoƙarin ki cutar da mu?
An tabbatar min da cewa na samu ku magani a cikin abincin kuka ci da kafan ku za ku bar gidan nan.
Kubura, yanzu hadda ni da na yi sanadiyar zuwan ki gidan nan za ki kora? Lallai, ɗan adam batulu, Allah ya wadara na kai lalace.
Umma, Umma, 'yan sanda za su zo su tafi da ita. Na yi maganan da Malam Abubakar kuma mun yi report a wajen 'yan sanda. Dama rashin hujja ce, yanzu kuma tunda ita da bakinta ta faɗa, za a zo a tafi da ita.
Kuskure ai ba yau kika fara ba, ko ranar da aka kai mu asibiti gaba ɗaya na lura abin da kike acting ne. Nurse ɗin da ta mun allura sai da ta tambaye ni me tsakanina da ke.
Dan Allah ki ba shi haƙuri ya Nabila.
Ni na haƙura na yafe miki. Tunda gubar da kika zuba min bata taɓa ɗan da yake cikina ba, amma ba zan yafe miki ba yadda kika yi ƙoƙarin hallaka min mijina.
Malam, sakata. Sakata na ce!
Umma, kar ya sake ta, abin zai yi mata yawa.
Ai gara ya mata yawa. Yanzu da ya zo da ƙarin kwana da gaba ɗaya mu ta kashe mu.
Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah Kubura ka yafe mu.
Kubra ke. Ko na yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da zama da wacce ta so ta hallaka mutanen da suke da muhimmanci a rayuwata ba. Kubra, baki duba cewa Habibti tana da ciki ba. Baki san abin da take ɗauke da shi me zai zama ba a duniya. Baki kalli shekarun Umma ba. Ta manyanta. Ba ta da ƙarfi, amma kika sa musu magani. Da sun mutu fa.
Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mu, wallahi ba zan sake ba.
Ki mun shiru. Zan yi waya. Aminu alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah Malam Abubakar, yanzu dai ga mu ga Kubra ta amsa da bakin da ita ta sa mana guba. Kamar yadda muka je da kai muka yi report a wajen 'yan sanda. Da Allah ka je ka ɗauko 'yan sanda su zo su tafi da ita su yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Na gode.
Tashi.
Umma ki yi haƙuri. Yi haƙuri Umma dan Allah.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko.
Ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina son Alhaji Muhammadu ka fahimce ni. Idan kuɗi kake da buƙata zan baka ko nawa ne. Idan kuma matsala ce zan iya baka kyautar fili. Ina da kadarori, ina da manyan kadarori wanda zai ishe ka da kai da iyalanka. Ku zauna har ku gama rayuwarku.
To duk wannan bayanin da kake yi, meye dalilin sa yinsa?
Dalili na shine na san kuna da kyakkyawar alaka da kai da chairman party. Akwai mu'amala, bai isa yanke wani abu ba sai yayi shawara da kai. Kawai ina son ka yi convincing ɗinsa a bani takara.
To wancan abin da ka faɗa gaskiya ne. Muna tare da shi. Wannan magana da kai ta tsaye da takara kuma in baka manta ba, ai ka san an tsaye da wanda ya cancanta. Wato Alhaji Nuhu na gari. Kuma ka san kai da kanka ka san ya cancanta a tsayar da shi wannan takarar.
Haba Alhaji Muhammadu, wannan magana ba magana Ubangiji bace ba. Ai za a iya canjawa, a canja ɗan takara. Alhaji Muhammadu, bari in tambaye ka wani abu. Shin ko fa ba a fara sayarwa ba? Ka gani ya ba za a canja ba? Ba fa a fara sayar da fam ba. Barantana ma a shiga primary election.
Ai yanzu duk wannan maganar garinka da kake ba abin da zan iya yi a kai.
Haba Alhaji Muhammadu, akwai abin da zaka iya yin mana.
Ai ba na hannun daman ciyaman party ne. Haba, duk fa a siyasa kun san wannan abun fa, ana yin wannan abun, kun sani fa.
To amma ai aikin gama ya riga ya gama. Ai kai ka san an riga an tsaye da magana.
Haba, na faɗa maka babu wata magana da ba za a iya sauya ta ba. Kawai kai mun wannan abun in za ka yi mun.
Ka yi haƙuri Alhaji Iro, ba zan iya maka komai ba akan wannan maganar da kake yi muke yi da kai yanzu ɗin nan.
Alai Muhammadu, ban account number ka.
Ina jin ka.
Ba na account number ka.
Sannan ma kuma banda abinka, to akan ma me zan baka namba account ɗina?
Ka bani mana, ina so in tabbatar maka da yadda na damu da wannan position din.
Kamar yadda nake ma bayani yanzu ne ka tabbatar mun cewar baka cancanci ka tsaya wannan takarar ba ma.
Kamar yaya?
Kamar yadda kake neman in baka account number ɗina, wanda kuma kai ɗin nan kai da kanka ka faɗi cewar mu muna cikin masu son a samu gyara akan tsarin yadda siyasa take tafiya. Kaga wannan yana da nuna cewa kai baka cancanci ka tsaya takarar ba kenan, domin ba ma buƙatar yin siyasa ta kuɗi. Dan yanzu abin da kake son ka nuna min kenan. Kuma kaga san ina daɗa na ta ma aikin gama ya gama. Wannan kaga ya tabbatar mun cewar kai abin da kake so kana son ka sai wannan matsayin kenan daga gare ni.
Alai Muhammadu, kakkai mun haka. Kakkai mun haka Alai Muhammadu, kakkai mun haka.
Abin da nake so da kai, wannan dai aikin gama ya gama. Kawai abin shawarar da zan baka, ka je ka nemi cancanta da farin jini wajen jama'a. Amma ni a yanzu a wannan maganar ba abin da zan iya yi ma. Ka yi haƙuri.
Alai Muhammadu, wallahi ba zan manta da wannan abin da kai mun ba. Kuma wallahi na gaya ma kai ma sai na rubuta ka a cikin allona. Kuma ka shiga cikin sau wallahi Allah. Allah ka bani dama. Allah ka bani dama. Za ku ga abin da zan iya yi. Na rantse da Allah. Mu zuba. Ba dai siyasa ba ce, mu ne. Kowa yana da ra'ayinsa a siyasa, kuma kowa yana da tsarinsa, kuma kowa yana da amfaninsa a siyasa. Siyasa ce, malami ije imalantarsa, ustazi ya ustazancinsa, arama i arama, malamin makaranta ta makaranta, mu 'yan siyasa ne, a ban mu a layin mu wallahi.
Malam Badaru, ya na ga ka zauna kai jigum kai kaɗai, ba jama'a taka kuma ba kayan. Me faru?
Yanayi ne, abubuwa duk sun lalace, abubuwa duk sun taɓarɓare.
Ni na hararo maka wannan, na san kuma haka za ta faru a kanka.
Kamar yaya haka za ta faru a kaina? Dama kana da masaniya kenan. Haba, haba, biri yayi kama da mutum. Wallahi biri yayi, an tabbatar da hannu aka samu ni. Kuma ina zaune an tabbatar min cewa wanda suka sa hannu za su riƙa kawo kansu.
Badaru, ba sai mutum ya ce maka ka gyara za ka gyara ba. Matsalar ka guda ɗaya. Kai ba ka yadda in laifi kai ne ka yi shi, sai dai in na wani ne ka san shi laifi. Amma laifinka ne kai ka jawo wannan matsalar da kanka, ba wanda ya sa ma hannu. Ni na zo na ga yadda kake gudanar da harkar ka tun sannan na gaya maka, na ce haka za ta faru.
Shehu, malam fa ba zai taɓa min ƙarya ba, ba kuma zai yaudaran ba.
To ai ko malam zai maka ƙarya ko ba zai maka ƙarya ba, yanzu ka ga ƙaryar. Ai wannan ƙaryar ce tunda ka rasa komai a nan.
Eh, gaskiya ne. Kuma gashi wanda suka samun hannu ɗaya daga ciki kai zargi mai ƙarfi, wallahi ba za ka fita daga ciki ba. Ai wanda ya san ka shine zai nemi makasarka.
Har yanzu baka gyaru ba. Ba zargi ba ne ko kuma wani ya yi maka kaza ya yi maka kaza. Babu wannan ni da kai, ka san yadda muka taso da kai. Faɗar gaskiya ce da ake gaya ma kake yi, ita ce kai ka jawo wannan abin da kanka.
Gashi lokacin da nake baƙin ciki kai murna kake yi? Kana murna kana farin ciki?
Kai, la ilaha illallah.
Ka gani? Ka gani gashi duba ga dariya ma kake?
Yanzu ni ne zan sa ma hannu?
A gashi?
Tsibbace-tsibbacen ku da kake bin waɗansu malaman masu yi ma tatsuniya ba sa fawwala maka, Allah ne yake yi, Allah ne yake bayarwa yake hanawa. Kuma Allah ya baka kai ka jawo wa kanka wannan, na gaya ma. Kaga tafiya ta.
Ni idan wa'azi za ka yi sai ka tafi masallaci, ni ba wa'azi za ka zo ka yi min ba.
A'a, ai gashi duniya ta yi ma ƙarshen alewa ƙasa.
Ni da na san akan wannan za ka gani, wallahi da ko ba zan baka ma dama ka zo ka same ni ba. Da ban bari ma a barka ka shigo ba. Babu dalili ka zo ka kamun wani ra'ayi wai kana da wani mutumin da za a canja da wanda muka tsayar. Ta yaya ma za ka haɗa Alhaji Hudu na gari da Iro? Mutuncinsu ɗaya, siyasarsu ɗaya, darajarsu ɗaya.
Kana son mu yin baki biyu kenan? Mu canja? Mu ce mun cire wani wanda muka yi wa alkawari mu ba Iro?
Ciyaman, abin da nake duba, Alhaji Iro yana da gogewa da mu'amala da mutane, sannan kuma bai damu da abin duniya ba. To shine nake ganin cewa kamar ya fi Alhaji Hudu.
Yanzu a ganinka, Alhaji Iro ya fi Alhaji Hudu na gari experience? Iliminsu ɗaya ne, darajarsu ɗaya ce, gogiyarsu ɗaya ce, ma'amalarsu ɗaya ce, a'a daidai ma suke. In ma daidai suke, yanzu mun yi alkawari mun tsaye da mutum, shi kenan sai mu canja mu zama masu harshen damo masu baki biyu, mu cire wani mu ce ga wani mun kasan sa. Ai ba shashanci muke a shugabancin ba.
Alhaji wato ko da bai fi shi komai ba, ya fi shi experience na rayuwa da sauransu. To ciyaman, bawan Allah nan ya ce ko wani abu kake da buƙata ba matsala ba ce. Ni da shi ya gaya mu.
Yanzu kai za ka zo min da magana cin hanci? Yanzu cin hanci za a kamu akan kawai kuna son a cire wani a sa wani? Yanzu kun ɗauke ni mutumin banza? Kai tun da muke da kai na taɓa aikenka wajen wani ce ka je karɓan kuɗi? Ka taɓa ganin ina magana cin hanci ni ɗin da nake nema a sa mutumin kirki ya jagorance mu kuma a bani cin hanci tun daga yanzu in fara ɓata labari, in fara ɓata mutunci na, in fara ɓata mutuncin ƙasarmu da darajar ƙasarmu, in karɓi cin hanci a matsayina na ciyaman don saboda mutane su zaɓe su a ƙasƙanta su a walaƙanta su, me zan ce wa Allah?
Ciyaman, ka fuskance ni sosai. Wannan fa ba cin hanci ba ne ba. Ihsani ne, kuma mutumin nan ya kyautata mana. Ihsani ne, ba wai cin hanci ba ne. Musabatul rijali tijara wa musabatul nisa khasara. Sabo da maza jari. Mahal jaza'u ihsani illa al-ihsan. Wannan ihsani ne, ba wai cin hanci ba ne.
To yanzu dai ni ne shaidani saboda na karɓan ihsani. Kai ka san ma'anar ihsani? Ihsani bambanci da cin hanci kalma ce kyautatawa don biyan buƙatar shi, ba kyauta ba, bayarwa don ya biya bukatarsa. Wanda kuma Allah yake cewa hal jazal ihsan illa al ihsan, sakamakon alkhairi alkhairi, alkhairin nan kai wa mutane bayan Allah ba don wata biyan buƙatar ka ba, shine sakamakonsa. Duk mutumin da ya karɓi wani abu don buƙatar wani, wannan ba alkhairi ba ne, sharri ne.
Ciyaman.
Dakta, ba na son wata magana. Ka saba nake so da kai? Da na san da wannan abun zaka zo da wallahi baka shigo gidan, baka shigo ofisin nan ba. Yanzu abin nake so tashi ka tafi. Nace ka tashi ka tafi. Tashi ka gidan muna.
Ciyaman.
Dan Allah ba na so. Ba na son magana. Ba na son magana.
Zuwa ga mijina Alhaji Hadi, wataƙila lokacin da zaka karanta wannan wasiƙa ba ma tare. Ko ka sake ni ko kuma na bar maka gida. Tun lokacin da muka haɗu ka nuna sha'awar neman aurena, na so na sanar da kai haƙiƙanin ko wace ce ni. Na so na baka labarin irin rayuwar da na yi a baya, amma sai mahaifiyata ta hana ni. Ta ce babu abin da hakan zai haifar face baƙin ciki, kuma ta ce tun da na riga na tuba, to ai an riga an wuce shafin. Sai dai ashe ba haka ba ne, kawo ni gidan nan da aka yi na haɗu da Nuratu sai ya sa al'amura suka rikice. Na yi ƙoƙarin ganin na yi wa Nuratu bayanin cewa ba Jamila da sani ba ce a baya, wato Jamila Monica. Allah ya shirye ni na watsar da waccan ƙazamar rayuwar. Amma bata bani damar hakan ba. Tun lokacin da Nuratu ta faɗa maka cewa ni na so na faɗa maka gaskiya, to amma ina jin tsoron irin yadda gaskiyar za ta tayar maka da hankali. Amma dai na san ko ba daɗe ko ba jima za ka gano gaskiya tun da ka ɗauki aniyar yin bincike. Na yanke shawarar fuskantar ka gaba da gaba na faɗa maka gaskiya, to amma sai na yanke shawarar rubuta maka wannan wasiƙa.
Ina so ka san cewa ba don za ka aure ni na zama kintsatsiya ba. Allah ne ya shirye ni tun kafin ma na san cewa zan haɗu da kai. To amma ba zan takura maka akan lallai sai ka ci gaba da zama da ni ba. Ina mai baka haƙuri kan yadda na kutso cikin rayuwarka. Yanzu na gane cewa mutum ko ya yi laifi ya tuba, Allah ya yafe masa, amma ɗan adam ba zai yafe maka ba. Na gode da yadda ka nuna min su.
Kishiyata. Kishiyata.
Wannan wace irin masifa ce, kamar haɗin baki, kowa ma ya ƙi amincewa.
To ai ni abin ne wato na rasa gane kansa. Alhaji, wato ni gaskiya ban fuskanci cewa baƙin jininka ya kai haka ba. Sai ka ce wata mujiya? Haba.
Alai Kabiru, ni ɗin ne sai ka ce mujiya? Ni kake gaya wannan kalmar?
Ai wato ni abin ne na yi tunani na gani ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka haƙura mana.
Na haƙura da me? Na haƙura da me kake nufi?
Da takarar mana.
Alai Kabiru, ka san me kake cewa kuwa? A siyasa ne fa yanzu zaka ga mutum bai da komai. Bai da komai, bai da komai, shi ba kowa ba, amma yau yana samun wani mukami zaka gan shi tun daga gidansa zaka ga an fara canja masa suna, a unguwarsa ana ganin girmansa, a mu'amala ta mutane komai ya dawo sabo, ya yi daraja a idon mutane.
Ba shi ne yake gaya maka ba? Gado ce? Gashi nan kana ganin cewa fa mutum sai ka ga ya riƙe matsayin shekara da shekaru, amma da ya bari sai talauci ya fara raɗa ba kebur. Dandanan kawai sai ka ga mutum talauci gaba ɗaya ya sauka a kansa, kamar bai taɓa riƙe komai ba a rayuwarsa. Ni dai wallahi ina ganin cewa abin da ya fi kawai ka haƙura ka ƙyale, tunda Allah ya rufa maka asiri kana da wani abin da za ka.
Kai rabu da su, ba su da hankali ne, rashin lissafi ne ke damun su. Kai a ganin ka kana ganin na yi kalar irin wayannan mutanen ne?
Wallahi ni ina ganin cewa abin nan fa ba ganganci ba ne fa kawai ba. Rashin lissafi ne kawai mutane suke ta tara haramun tanan tanan tanan, ba duba ba tunanin komai a kai. To ka sani fa kai kanka ka riga ka sani. Kuɗin nan kuɗin al'umma ne. Alhaki ne aka ɗauka aka ɗora maka na al'umma. Kullum kai kuma kake cuta al'umma, kake zaluntar su. Ba fa haƙƙinka ba ne. Wallahi rana ɗayan aka ce wani abu ya tsaya a tattare da su, sai ka gaba ɗaya mutum hankalinsa ya mugunta shi, saboda ya san ya rasa waccan damar gaba ɗaya ta ɓace masa.
Alai Kabiru, ba za ka gane ba ne, na gaya maka rashin lissafi ne, ba su da lissafi ne. Wai baka san da wani irin mutum kake mu'amala ba ne, ni ne fa.
Dan Allah dan Annabi yanzu ka duba kuɗin irin kuɗin da 'yan majalisa suke ɗauka a shekara ko a wata. Kamar su suke yankawa kansu abin da fa suke so.
Shi isa nake son yanzu a tura ni kawai in ganna a Abuja, in ga na tafi kawai.
To ai kai matsalar yanzu idan aka ce an tura ka can sai ka tafi ka makale ka ki dawowa. Gaba ɗaya sai ka manta da ku.
Alai Kabiru, na fuskanci yau shegantaka kake so kai mun. Ka gane, da Allah ka ƙyale ni, da Allah ka daina so kuma magana irin wannan. Yanzu ni zaɓi ɗaya ne kawai ya rage mun.
Yi wani zaɓi kuma? Ai ba wani zaɓi.
Kawai in tunkari Alhaji Ilyasu mu yi gaba da gaba da shi in gaya masa buƙata ta kawai.
Amma fa ni ina ganin maganar gaskiya wannan ba maganar da zaka tunkare shi da ita ba ne a waya. Ka je kai da shi face to face ya ga idan ka ya ga kwarjininka. Hakan za ta sa cewa wallahi ma da wata nufaƙa a zuciyarsa ya fasa ta.
Allah ko?
Allah wallahi. Ai Allah ya maka kwarjini.
Shi sa ma suke tsoro na yi.
Kar ka buga waya. Ka je ka same shi gaba da gaba ku yi magana da shi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tashar ta ji
Labari yanzu Al Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wai Alhaji, kana nufin zai amince ya tsaye da kai?
Ai da zafi zafi ake da kan ƙarfe. Cikin satin nan nake so in same shi. Wai koyi na Aliya?
Aliya amarya? Ɗazu-ɗazun da ta kira ni, ta kuma ce a gaida ka.
Ina amsawa kuwa. Wataƙila ma kuwa in nemi wani taimako a gurinta.
Taimako kuma, Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai ba a batun nan ba ko dai?
Ƙwarai kuwa, a kanta. Idan na je na samu Alhaji Iliya ya ƙi amincewa da buƙatata, kin ga sai in biyo ta hannunta sai ta samu mijinta, shi kin ga ɗansa. Wataƙila a iya dacewa nan.
Ni kwa sai nake gani kamar yayi wuri da yawa ka fara shigar da irin wannan buƙatar.
Yanzu ma kuwa, ai kin ga ina da kusanci fiye da koyaushe. Ai ƙara mu jarraba sa'ar mu. Yanzu ke da kanki ki kalle ki. A kalle ki a ce miki mata honorable ko kuma a ce miki honorable, ya ke gani kuwa?
Ai kwa da na yi rashin mutunci, Alhaji, don wallahi akwai wa'yansu wa'inda muke yan uba a gidanmu. Sun min rashin mutunci kuma wallahi ina nan sai na rama.
Wai ke ma yanzu na fara koya miki matakan ɗaukar fansa ko?
Ai Alhaji, zama da maɗokin kanwa shi yake kafarin kai.
Wai da Allah ina da wata tambaya. Ina jin Hausawa suna ta yawan faɗa wannan abun. Menene farin kai?
Alhaji, ai wannan kuma kai za mu tambaya.
Wannan shine abin da yake tafe da mu.
To, na san dai ka san yadda ta kaya game da ɗan takarar da aka tsayar. Ni ba aiki na ba ne in tsaya ina maka bayanin yaya aka yi yaya aka yi. Ni ba haƙƙina ba ne fitar da wanda zai yi takara. Tun da farko ni suka samu a kan suna so in tsaya, ni kuma na ce musu ba zan tsaya ba. Sai na ba su shawarar to su fitar da wani mutumin kirki wanda zai yi abin da ya kamata. Shi ne suka tsayar da shi, ba ni na zaɓo shi ba, kuma mun gama magana da su. Har yau Ko magana ban yi da shi ba, ko da a ta waya ne. Na dai san shi tun da aka faɗi sunan, na ji na san shi, amma ban haɗu da shi ido da ido ba. Kuma na gaya musu cewa zan ɗauki nauyin takararsa. Yanzu kai kana ganin zai yiwu na yi dattako a ce an gama wannan maganar ni kuma in dawo da wata magana daban?
Alhaji, ba so nake ka janye ba. Kawai a gaya musu ɗan takarar ne za a canja. Idan ka fahimce ni, ka ga yanzu yadda rayuwar nan take da arziki a garin wasu, har a garinku, a garin naku ma, a unguwarku, a unguwar naku ma, a gidanku, a gidan naku ma, a ɗakinka. Ni dai na san in kai musu magana ba za su ce a'a ba.
Kai ka ɗauki shugabanci a matsayin hanyar yin arziki. Ni kuma na ɗauki shugabanci ne a matsayin hidimtawa al'umma. Kaga ai ko a nan mun sha bamban da kai.
Alhaji, baka fahimce ni ba. Ba ina nufin zan azurta kaina ba ne. Ni ma ina son in hidimta wa al'ummar kamar yadda kai kake yi, ko in ɗan gyara kuskure na. Kaga nan gaba ma ko Ahmad za mu iya tsaye da shi wannan kujerar.
A'a, ko ɗaya, ba na fatar Ahmad ya yi shugabanci. Gara dai ya ci gaba da yin sana'arsa ta kasuwanci.
Na fuskanci ma baka fahimce ni ba. Yanzu nan ka gama magana cewar kyakkyawan shugabanci shine jagoranci.
Dakata, dakata. Mu bar magana haka. Ba ruwan Ahmad da siyasa, ba zai yi ba. Kuma mun riga mun gama magana akan wanda za a tsayar. Ba zan iya magana biyu akan wannan batun ba. Don kawai ina da kusanci da kai. Ai idan na yi haka sai mutane su dinga tambayar ina adalcin da ake cewa ina da shi.
Wato kana ji na, Ahmad?
Eh kawu.
Ina son idan kai wa mahaifinka magana a tsanake, ina cin zai fahimta. Ya gane cewar ba a san raina ba ne nake son tsaya a wannan mukamin. A'a, ina so ne in yi dan al'umma, dan in taimaki al'umma. In dai kai masa magana zai fahimta.
Eh, haka ne kawu, na gane.
Kaga idan an fara tafiyar ma, ko kai ma sai mu samu wani mukami sai ka tsaya. Ka gani? Ina ganin hakan.
Ai kawu, ai kwata-kwata Abba baya son na shiga harkar siyasa.
Eh, da wannan dan wannan. Yanzu wa yake tunanin zai iya canjawa har yadda ya amince cewa zai ɗauki nauyin wanda ya tsaya takara? Yanzu da kai za ka yi tunanin haka zai faru? To a hankali ne zai canja.
Kawu, anya kuwa Abba zai bar ni na yi wannan siyasan kuwa? Ina tunani da kamar wahala gaskiya.
To Ahmad, kana tunanin a da zai yi sponsorin ɗin wani a takara? To yanzu ba gashi da bakinsa ya amsa ba? Zai yi?
Eh, na fahimta kawu, na fahimta.
Ka fahimce ni Ahmad, wata rana zai yadda, zai yadda ɗin. Ka dai fahimci abin da nake nufi ko Ahmad?
To ba damuwa kawu, kamar yadda muka zauna muka yi maganar nan, insha Allahu zan je in same shi kuma zan yi iya ƙoƙari na ga na fahimtar da shi abin da kake son yi. Kuma in Allah ya yarda zai fahimta.
Masha Allah. To amma ina son Ahmad, cikin hikima za ka yi masa bayani, ka gani, ka nuna masa amfanin abun. Ka ji ko Ahmad?
Ba damuwa kawu.
Na gode Ahmad.
Ba komai.
Yawwa, a gaishe min da amarya.
Insha Allah za ta ji.
Na gode, na gode.
Ni kuma zan same shi. In Allah ya yarda yadda muka tattauna zan masa bayani.
To Ahmad, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya kula da rayuwa. Ka ji ko?
Amin kawu.
Maka albarka Ahmad, yaran kirki. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Allah, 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 Allah.
Anya kuwa Ahmad zaka samu Alhaji da wannan maganan kuwa?
Umma mai ra'ayi, na riga na masa alƙawari.
Eh to matsalan da aka samu kenan. Na farko kuskuren da kai masa alƙawari. Amma inda baka yi masa alƙawari ba ne, da sai in ce kawai ka rabu da shi.
Kar ma ka je ka same shi da wannan magana.
Ai maganar rabuwa da shi ma bai taso ba, saboda ya ɗauka maganar nan da muhimmanci. Yasa ya kira ni gidansa muka zauna muka tattauna akan maganar nan.
Eh to shikenan to.
Yanzu Umma Mero, me kike gani ya kamata ne?
Eh to, shawaran da zan baka yanzu kawai ka je ka samu Alhaji sai ka ji me zai ce maka.
Cikin Allah sa ya yadda.
Insha Allah ma zai yadda.
Nan same shi.
Dakata. Kada ka ƙara shiga sabgar da ba taka ba, ka ji na gaya maka. Ko ka manta ne na yi maka bayani akan Alhaji Iro? Na gaya maka so yake yayi amfani da kai, gashi tun ba a je ko ina ba ya fara yana so ya haɗa ni faɗa da kai.
Haba Abba. To ai duk duniya babu wanda isa ya saka ni faɗa da abokina, battana mahaifin da ya haife ni.
Gashi an fara tunda ina yin gabas kana yin yamma. In ba haka ba ina ka taɓa jin mutum ya fito yana cewa shi mutumin kirki ne? Ba mutane ne suke faɗa ba? Kuma ta ya za a iya ce dole sai an bashi takara bayan na gaya mishi cewa an riga an ba wani? So yake kawai ya mai da ni ƙaramin mutum ya zuban min da mutunci na. Don haka duk yadda za a yi ka fita daga wannan sabgar, ba taka bace. Kana ji na ko?
Ba damuwa, insha Allah zan kiyaye.
Kada ka taɓa bari sirikinka ya shiga tsakaninka da mahaifinka.
Zan kiyaye Abba, Allah ya huci zuciyanka. Ni zan koma.
It's all right.
Mutuwa mai ban tsoro, mai shiga loko-loko, ba ta barin ko ɗan yaro, zai ka hauro. Ranka daɗe. Ce har za a fita? Wallahi alhamdulillah wallahi. Na ce wallahi wata waƙa baka ji ina waƙa mutuwa ba, wani yaro ne mota ta sama da shi. Wallahi. Amma ranka daɗe kuma na ga uwa ranka a ɓace. Wallahi wallahi. Kin ga Bilki, Bilkisu I love. Bilkisu. Haba Bilki, sai magana nake.
Na maka kama da wacce aka so?
Bilkisu, shi so bai da kama. Da zan bi ra'ayin zuciyata, wallahi da tun farko ba zan kula ki ba. Allah.
Me yasa to?
Ai bari ki ji na gaya miki. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Misali kin ga ke 'yar gida ce, ni kuma aikin gadi nake. Kin gani Jos? Haba Bilkisu. Wai me ma kika ce ba kya so na? Kamar ki babbar yarinya kyakkyawa irin ki. Who this na? Haba my Bilkisu. Lokacin da sai ke fara shiga zuciyata. Na yi kamar in kashe kaina. Bilkisu. Kin san zuciya akwai ta da ƙuruciya. Amma so ya so ya karkata ya koma gurin Hanne.
Hanne kuma?
Ƙwarai kuwa, Hanne mana.
To me Hannan tafi ne?
Na fara jawo hankalinta. A'a ba tafi ki komai ba. Ke ce wallahi kin fiye faɗa shi yasa.
Yayi, ashe ni mafaɗaciya ce. To tunda ni mafaɗaciya ce sai ka tattara ka koma gun Hannan ka je ka kula ta.
Amma Badar ya gaya mu, ya ce burjinmu da ke ba zai zamto ɗaya ba. Domin ke sinadarin wuta ce, kin gane? Ni kuma da ruwa aka yi ni, ruwan ma na sanyi.
To, waya kuma Badaru? Wannan kuma irin karatu ne. Ya za a ce taurarin ba su shiri ba? Kar ka sake min irin haka.
Bilkisu, bari ki ji na gaya miki, in kika yi dariya wallahi ba ƙaramin ƙara kyau kike ba. Kuma in kika ɓata rai sai ki gan kyan ma ya daɗa ninka na baya. Allah wallahi.
Haba.
A da gaske ma kuwa, dama an taɓa gaya min an ce kyawun mace yana fitowa in ta yi abubuwa guda uku.
Abubuwa guda uku kuma? Me da me kenan?
A'a, ai na ɗaya bari ki ji in ta murmushi. Na biyu kuma idan ta tsorata.
Har da tsorata? To amma wanne ne na uku?
Na ukun na ukun ma menene ma kuma? Na ukun.
Kai ma ka san sai ka faɗa min, in ba haka ba ka san abin da zai faru.
Wallahi da gaske na manta. Kin san in mutum so ya riga ya ci kwikwiye shi gaba ɗaya sai ya rasa ma me zai ma fito daga bakinsa.
To ya kamata ka yi gaggawan tunawa tun kan raina ya ɓaci.
Ah, yawwa, kin san wani abu kuwa?
Sai fa ka faɗa.
So dangin mutuwa ne shi idan ya gwaggwaram shi da ba jike kuka nake yi. Yau ba ya san ƙananan ya kai gaskiya bure kaya waƙa wallahi. Aiki bari ran bikin mu ko.
Shirme.
A'a to shikenan kawai shikenan. Ai ko harara kika yi Bilkis wallahi sai ki daɗa ƙara kyau wallahi.
Wai
Director.
Babban producer. Wannan sabon
Wannan sabon jiko ne.
To jama'a ku ji, wannan fa sabon jiko ne, sabon production din Arrawus Films Production mai suna Wani Dare, wanda za a fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. To ni ban ga script din ba.
Wannan shine script ɗin Wani Dare. Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine sabon aikinmu da za mu gabatar wa 'yan kallo a kamfanin Arahus Film Production. Ga sabon series ɗinsu mai suna Wani Dare. Insha Allah za mu fara ɗaukar sa nan ba da jimawa ba.
To jama'a kun ji daga bakin producers ɗin Arrawus Films Productions, Wani Dare, wanda za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Sannan kuma za mu bayyana muku jaruman da wanda za su taka rawa a cikin wannan gagarumin shirin. Kun da ga yadda Kishiyata ta zo da sabon salo da sauransu, har mutane na alfahari da shi a Kannywood. To wannan karan Wani Dare shi ma zai zo da wani sabon salo wanda ba ku tsammani insha Allah. To a bani na signing sannan an ji payment. Ko kuma muku na mu je maha.
Ai yawa.
Bari yi signing a jama'a kun gani ko?
To director ya gabatar da signing ɗinsa na karɓar kwangilan sa a matsayinsa na director. Kuma ina ajiye wannan abin zai ciji dalam kuɗin aikinsa.
To jama'a kun gani, Wani Dare insha Allah za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Kun ga na sa hannu ko? To yanzu kuma so nake na ji daram daram dandam.
Za ka ji fa.
Yawwa.
Ai ba wannan.
Yawwa. Kun ga shi ko? Wani Dare coming soon.
Insha Allah.
A presentation of Al-Rahuz Films Productions.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu yan uwa, Sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shi Alhaji duk da maganar da ya je masa har yanzu bai sauya ra'ayi ba.
Allah bai canja ba. Ai balbale shi ma da faɗa.
Tare suka je da Aliyan ne?
A'a. Ai na ji ta bakinta ne. Shi ma kuma na ji ta bakinsa. Babu kuma wanda ya san na ji ta bakin kowa a cikinsu.
Kai. To Alhaji, wai dole ne takarar nan ne? Idan ba haza mana ta ka ringa ɓata ranka a banza a hofi na ba gara ba dalili, ka haƙura mana.
Ba ki taɓa fahimta ba har abada. Daula tana cikin mulki. Iko da ba da umarni yana cikin mulki. Ka kashe kuɗi kamar ba kai kake nema ba yana cikin mulki. Alfarma tana cikin mulki. Idan da kin san matsayin kujerar siyasa, da ba za ki ƙara gaya min irin wannan maganar ba. Ya ina ganin abu ƙiri-ƙiri, wankin hula yana neman ya kai ni dare. Ya ke haka ne?
To ina kuma zaka je?
Ba za fa ki taɓa fahimta ta ba. Wani lokacin ke ba kya gane.
Wata tafiya ce ta taso mu, ina ganin Allah yadda a cikin wannan satin zan tafi.
To a jirgi za ka tafi, Alhaji?
A'a, a mota zan tafi ba jirgi ba.
To Alhaji, a mota kuma, amma dai ba kai kaɗai zaka tafi ba ko?
Ni kaɗai zan tafi Mero, saboda na daɗe ban yi doguwar tafiya, ban yi tuƙi ba. So ni kaɗai nake so in tafi.
Amma Alhaji, sai in ga ai kamata ya ka nemo Ahmed ya tuƙa ka.
A'a, ba sai an kira Ahmed ba. Kawai abin da na shirya zan sa a kai mota a yi sabis ɗinta, sai in kama hanya ni kaɗai. Shi Ahmed ɗin nan tunda ya riga ya yi aure mu bashi ya ɗan huta mana. Ko? Ai abin da ya fi kenan.
To Alhaji, tun da dai tafiyan nan da nisa, ai da dai ka sa Ahmed ɗin sai ya kai ka.
Kar ki damu Mero, na daɗe ban yi doguwar tafiya ba ne. Aƙalla tuƙa motar zai tuna min da wani lokaci da ya shuɗe a baya.
To Allah ya kai ka lafiya.
Amin, amin, amin.
Amma dai Alhaji dai in ka tafi ba jimawa za ka yi ba ko?
Ba zan jima ba. Sati 2 zan yi.
Me?
Aha, Alhaji ko sati 2 ka ce mu haɗo kayan mu kenan.
A'a, wasa nake muku. Tafiyar kwana ɗaya ce. Kuma na ji ban gaji ba da yamman sai in iya kamo hanya in dawo.
To kaga in dai har ya tabbata kwana ɗaya ne ku tafi da Mero.
Shi wannan har yanzu bai haƙura ba. Hello?
Hello Alhaji. Alhaji, kana ina ne? Da Allah ina son mu yi wata magana.
Kana so mu haɗu lafiya dai ko? To amma dai ba kan wannan magana ba ce ko?
Akan maganan nan ne dai Alhaji.
Wai kai Alhaji Iro, dan Allah me yake damun ka ne? Sai mu ta maimaita abu ɗaya.
Alhaji, ka tuna fa, ni fa mu'amalan mu da kai ta yanzu ba irin ta da bace. Yanzu ni fa sirikinka ne fa Alhaji.
Saurara da Allah, saurara da Allah Alhaji Iro. Zancen siriki daban, zancen siyasa daban. Har Ahmed ka turo min magana, bayan shi kuma ka turo min wasu. Na gaya maka ni ba zan zama mutumin banza ba fa. A kan me zaka shigar da yaro cikin wannan magana? Ubana ne shi da zai sa in yi abin da ban yi niyya ba?
Kai haƙuri Alhaji. Ina ganin kamar ka yi wa abun karkatacciyar fahimta ne Alhaji.
Ba wani zancen karkatacciyar fahimta. Kar nake kallon ka. Wannan nacin da magiyar da kake yi Yake nuna cewa baka cancanta da wannan matsayin ba.
Alhaji, dan Allah, dan Allah, ina son ka saurare ni. Ka bani dama mu haɗu da kai a wani wurin in maka cikakken bayani.
Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri. In dai akan wannan batun ne, babu wata haɗuwa da za mu yi balle har mu tattauna. Kaga Iro, sai an jima.
Hello? Hello Alhaji? Hello? Hello? Hello Alhaji?
Mudi, rawan me kake yi kuma?
Na'am, Hajjaju. A'a. Riga ta nake ga.
Karɓi ka sa abu. To ina ganin mun yi sallama ko?
To sai a ƙara addu'a.
To bismillah.
Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin, amin, amin.
To Alhaji, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Amin, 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 amin.
Na ce Alhaji bagwan kenan zaka je.
Me?
Bago.
Yan ca nake bagwai, na duwa ko bagwai wata ƙasa ce.
Bago na ce maka. Da Allah ka samu na abu.
Kai.
To shikenan.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
Salati 10 ga Annabi.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sharrin babur, keke, mota. Yan a daidaita sahu. In ka ga 'yan mata manya masu kyau kada ka tsaya Alhaji.
Kai.
A'a, saboda shi wani lokacin kan matsala
A'a.
Addu'ar kake yi ko mene?
eh to. Kar ka je otal ka kwana.
Kai, ɗauki kaya ka sa a mota.
Sai a Fatiha.
Sa abu da abu. Abuta aka ce.
A'a.
Alhaji ba igiya za a samu a ɗaure.
Ka.
To shikenan kun ji.
To Allah ya tsare Alhaji.
Ko abu ta bai ce.
A'a. Kai.
Abu ta kace Alhaji ko?
Sa abu.
Ina.
Kin ga inda ya je saka akwati.
Sa a ciki, sa a ciki ɗin.
Ha?
Sa.
In shiga ciki.
Ka saka a nan ɗin kawai.
Kai.
Shikenan. Buɗe gate, buɗe.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke, ko baya iya bacci, A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk na ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.